الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yau za mu tashi akan alam tara anna Allaha awahu idza awa bigari hira'in lil ma'ali alladhi nawa falamma udila alqurba min wakhshatin nawa afaqana bihi min gamratil gayyi wal hawa fala tibbu ma'dumun walan nujuhu murja'u. Alam tara, yanzu kai baka gani anna Allaha awahu, cewa Ubangiji ya taro manzon Allah. Haka iki duk lamarin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai ga cap cap a tare da Ubangiji suke, ko a faɗi ko a aiki. Ba ka iya raba Allah da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai faɗin haka sai ka ga ayar da ta alam yajidika yatiman fa'awa fa'awa, alam yajidika yatiman, ba shine sarkin da isamar da kai maraya, uba ya rasu ya koma ga Allah kana wata 2 a cikin ciki, mahaifiya ta koma ga Allah kana ɗan shekara 6. Fa'awa, Ubangijinka sai ya taro ka. Da yawa wanda ya tashi maraya ba uwa ba uba ka gan shi a tangarari, sai kai ta samun abin suka a cikin tarbiyyarsa, gaba amalarsa gaba ɗaya sai kai ta ganin abin da ba haka ba, saboda shi cafke-cafke ce tarbiyyar tasa gaba ɗaya, ba tsaye da ta aka kafa ta guri ɗaya ba. To amma saɓanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tashi maraya ba uwa ba uba, amma ya fi kowa kyan ɗabi'a, ya fi kowa hankali, ya fi kowa cika alƙawari, ya fi kowa amana, ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa kaifin tunani, ya fi kowa idiraki, ya fi kowa kuma tabbata akan gaskiyar, ya fi kowa ɗabi'u tsarkaka da ko maƙiyi in ya gani zai yaba. Tunda tun kafin a aiko shi da manzantaka kiransa ake amintacce, shine yardajje da za a ɗebo kaye-kayen ajiya a bashi, yardajje za a ɗora masa ajiyar dukiya mai yawa a same ta yadda take, amintacce a faɗi da ba a taɓa jin ya tona maganar da take tsakaninsa da wani ba, kamamme gabarin wauta ko ta yaranta bai taɓa wawasan abinci ba, nitsatse ba a taɓa jinsa da ɓatacciyar ɗabi'a ba, wani miyagu na halaye ba a jinsu a wajen ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Da'iman manzon Allah a nitsa a shirye yake, kuma gashi ya tashi maraya. I fa'awa Allah ya faɗa shi, Allah ne ya taro shi, shi sai yake cewa addabani rabbi fa ahsana adabi, ni kiwon Ubangiji ne da i kyautata ladabina, ya tarbiyyantar da ni, ya kyautata mini tarbiyyata. Ka duk abin da annabi zai faɗa ka je ka gama tunaninka tsaf, sai wannan maganar babu canji. Duk abin da ya aikata ka gama duk bincikenka, baka cewa mai isa ya aikata haka da kaza ya aikata, a'a, sai dai kai ka naka ka canja da abin da annabi ya yi, ko ka faɗi ka canja kalmar ka da kalmar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ashe ya ce Allah ne ya taro shi. Wannan a ɗabi'a kenan. Haka nan a rayuwa ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yake ta wawajadaka balan fahada. Idan ka bi tarihin sai ga lallai shi ne wanda Allah ya taro shi. An sayyida na Halimatu Sa'diya radiyallahu ta'ala anha ta dawo da ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama wajen danginsa, sai aka nemi manzon Allah aka rasa. Aka yi ta nema ainan ainan ainan, aka yi hankali ya tashi tsawon awoyi ba a ga fakharullahi wal khalqi ajma'ina ba, ba a ga faharin Allah da kuma halitta ga baki ɗayanta ba. Wannan ya kai aka baza mutane, wannan sinan nema, wannan sinan nema. Imamuna Abbas radiyallahu ta'ala anhu da wanda suke tare da shi Shine ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwance ƙarƙashin wata inuwar bishiya, ga maciji ya fasa kai yana gadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Jibrili ne yake gadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, wa wadaka bana, yau ga ka zo kuma an same ka ka bata ba a ganka ba. Fahada, sai Allah ya da mutane gashi su zo su ganka inda kake. Ashe duk lamarin manzon Allah, Allah ne ya taro shi jikinsa, ya taro shi da ƙarfin ilimi. Wasu malamai sun tafi da cewa ilimin annabi Jibrili ne ibiya masa, amma a nasi yankakke ikira'a ya zo da ita. Ka bi tafsirin ikira'at, ka bi kuma ayatul qur'anin gabaki ɗayansu, sai ga mafi yawa ilimin qur'ani yana cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu ne da yake guda ɗaya, in shi qur'anin ya faɗa mujmali ne, amma bayaninsa ina zuwa ne a bakin sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To yaya ilimin sa yake? Shi daga Ubangiji ne. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Haka Ubangiji ke cewa qul rabbi zidni ilma. Allah ne ya taro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ko a sha'ani na isar da aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mai ƙananan shekaru a cikin annabawa, kuma wanda izo a lokaci mafi gurɓatan lokaci da kowa ya cika da baɗala da lalacewa da duk abubuwan ma da waɗansu ma ba mu san su ba na lalacewar. Amma duk da haka ya tsamo mutane shi kaɗai babu ɗan rakiya. Hasili ma shi kaɗai ne sai wa'anda suke bi suna kushe abin da yi. Amma duk da haka tsiron Ubangiji nan sai da itsiro, kuma kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ikai gaci, da kiyayewa waye shine kiyayewa Ubangiji. Allah ya sauka masa da wallahu ya asmuka minan nasi. Ko lamarin yaƙe-yaƙen manzon Allah ka gani, sai ga fahazamuhum bi iznillah ɗin nan ta annabi ce ma kawai, tunda ayar ba akan ta sauka ba ko, amma sai ga kawai ta annabi ce, tunda shine mai ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina fanqalibu bi ni'matin min Allah wa fadl. Sai da'iman a inda annabi yake kawai yana nan Allah ya taro shi. To da dai katsa maganar muka ta yi alamtara baka gani annallaha awahu, Allah ya taro shi iza'awa yayin da nufin ya taro shi ya zama daga shi sai shi, sai taro shi bigari hira'in a kogon Hira, a kogon Hira sai taro shi a nan. Sai ni kuma muka shagala da magana akan rayuwar annabi gabaki ɗaya, kawai Allah ya tare ta tare da shi ne. Sai ga farin faɗi baya zuwa sai da Rasulullah ne. Warafa'ana laka zikrak, ma'ana shine ba inda zaka ji an faɗa Allah sai an kawo Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ko da aya ce sai ka ta tafi da kaulasan banzan Allah. Inna badasha rabbika, kaga kafin na Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallama. Inna rabbaka kafin na manzan Allah ne. Fala wa rabbika kafin na Rasulullahi ne. Inna anzalnahu ilaika kafin na Rasulullahi ne. Inna a'adainaka wannan na manzan Allah ne. Wala sawfa yu'dika kafin na Rasulullahi ne. Wa rafa'ana laka kafin na Rasulullahi ne. Inna fatahana laka kafin na manzan Allah ne. Wa yansuraka kafin na manzan Allah ne. A'a, sai ga hauda wata ta guji na Rasulullahi. Fabima rahmatin minallahi linta, linta ta kujan na manzan Allah ne. Haka za ka yi ta ji, kada kada ta ji, kana ta ji wasu damiran mustatirai ne na Rasulullahi ne, wani ma ma'amulin aka shafe shi, an bar shi a kaddara shi akan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Haka ike ce, haka ike da cika. Duk abin da za a ce kaf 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 za ka ji fa'afu anhum wasfah lahum. Kaga umarni ne sai ka ji akan annabi, akan annabi, akan annabi. Wani kuma abin faɗar annabin ake, amma da mu ake.
Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. Aga da mu ake. Sai ce ai faɗi babban, kowa ma sai ya tashi a tsaye, ya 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 ya. Irin wannan ne. Wani irin jawowa ne a jiki, wani irin tarowa ake nema, wani irin taruwa za a faɗa wacce Allah bai wa Rasulullahi ba? Babu ita, babu ita. Idan kana jin wani abin sai ga shi ka yawaita jinsa, amma in ka dan shi ka ɗauka kana kallo sai ga Ubangiji ne faɗa ita yi. Ubangiji faɗin yadullahi fawqa aydihim, Allah yana da hannu ne, Allah yana da hannu ne, yadullahi. To ko kudurar Ubangiji ake nufi, ko taimakon Ubangiji ake nufi? A to shi dai ya faɗi abin da hannu, ko ba faɗin annabi ba ne, a'a faɗin Allah ɗin ne. To me Allah yake nufi? A yana nuna isar annabi ne a gurinsa, isar annabi ne a gurinsa. Kaga in irin isar ce, in ka bi larabcin sai baka nishadi ka sanin cewa lallai annabin mu ya isa. Ta yi masa izra maita, izra maita, lallai kai ne kai jifan, amma wa mara maita fa ba kai ne kai ba. Kamar an fahimce ni ko? Sai da izra maita, lallai kai ne kai jifan, amma wa mara maita, ba kai ne kai ba, walakin Allah rama. To mai isa a isar annabin ci. Kuma sai ga kamar lamarin annabin kawai Allah ne ke juya shi, yake masa abin da yake so, kuma ina nan yi dashi da yadda yake so. Sai masa fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Sai zama kaman abu ne mai wahala, fasda, bayyana musu abin da aka umarce ka da shi, ka kauda kanka ga barin kafiran gabaki ɗaya, kuma ya kasance fa kai kadai ne musulmi tak, kowa kafiri ne. Lokacin da fasda ta zo, waye musulmi? Babu. Duk da dai waccan ta riga ta saukarwa, wa anzir ashirataka al-aqrabin. To kaga akwai musulmai kenan a izina ta wannan, tunda akwai Nana Khadija, akwai Sayyidina Aliyu, akwai Zaid bin Harisata, akwai Sayyidina Ali, akwai Zaid bin Harisa. To duk da haka in an ce kira za a yi, ai kamar babu ne. Shi da ka ya ce fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, an san gabar take tsakani. Amma a ƙarshe mai Allah ya ce a'a kayi inna kafainakal mustahzi'in. Wani mai izgili da zai taso da izgili, wannan ni ka banni ni da shi ne. Allah yake cewa to ka duba irin taruwar da Allah yi wa manzon Allah, kuma ya taro shi a kogon Hira'in lokacin da Allah ya so cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya keɓe shi lil ma'alil lazina wa, saboda wani ƙasadi da Ubangijin yayi nufi ya jefa ga manzon Allah, sai so ya keɓance Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zama shi kaɗai ne a gurin. Sai ya jefa ƙaunar keɓanta, shine halwa, an takhluwa anin nasi, ka keɓance zama kai kaɗai ne, ka bar mutane sai kai kaɗai. Wannan ɗin ya sa ma'aiki sallama sai ya samu guri keɓantacce da ya zama nan ɗin yake tafiya. In ya tafi nan ɗin babu kowa sai shi, shi kaɗai. Ga shi gurin in ka gani a yanzu ga wanda yake ije maka yake neman gurin bai fi mil 3 ba ko kilomita 4.5 daga cikin gari zuwa kogon Hira. Amma a yanzu ya zama a cikin gari ɗin yake gabaki ɗaya, a cikin garin yake. Amma in ka duba daga nan gidan da aka haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, gidan nan da yake gindin Ka'aba, a ce ka tafi zuwa kogon Hira, Jabalun Nur ko, kafin ka je gurin ka san a da a dokar daji yake. To nan yake tafiya. In ya tafi kuma hawan gurin nan fa da wahala, dan yana da tsawo da gaske. To nan yake zuwa yake keɓanta. To tun yana tafiya kwana 3, yakan zo ya kai shi kwana 7, har ma ya ninninka haka. Yakan riƙi guzurinsa, har ma izo ana zuwa ana kai masa, saboda keɓantarsa shi da Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. Falamma udilal qurba, yayin da aka musanya wannan kusancin, Ba irin kusan saɓanin kusanci na kafin manzanci da kuma kusanci na manzanci ɗin. Wannan kusancin ba na manzanci ba ne, shi kuma wannan kusancin da izo yanzu na risala ne. An fahimce ni? Wannan kusancin nasa ba na manzanci ba ne, shi kuma wannan na manzanci ne. Abinda nake nufi, kusancin da tsakanin Allah da annabi ba manzanci ba ne, amma wannan kuma na yanzu na lokacin aiki ya zo, shine min wahashatin nawa, na daga ke wannan manisanciya da take, to yanzu an canja ta, yanzu Ubangiji da manzon Allah sun zama dabdab. To a sannan ne abu ya fara, aike kenan ya fara ranar 21 ga watan Ramadan, ranar Litinin, sannan ne wahayi ya fara. 21 ga watan Ramadan sannan wahayi ya fara. Shine Qur'ani yake faɗi, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas, har izuwa ƙarshen aya. Ba kowa a gurin. In ka je kan Jabal Nur, kai ka sani lokacin yayi daidai da a ce banda zakoki da kuraye da damusoshi da abubuwan da za su hallaka mutum, babu komai a gurin. To amma isar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi komai ka gani fa durkushe yake wajen Ubangiji. Kullun lahu qanitun, komai ka sani ya durkushe ina bautar Ubangiji ne. Babu batun mutum, dabba, tsuntsu, sandararre, busasshe, mai tafiya da kafa biyu ko huɗu, ko majaciki, ko mai tashi, ko za a gani ko ba za a gani ba, hatta rigar take jikinka. Kullun lahu qanitu, badi'us samawati wal ard. To ya ce ga zabin sa, suka kowa kuma harin sa yabi wannan wanda Allah ya zaba din. Allah yana da zababbe, zababbu da yawa, amma a zababbe babu kaman zababben da Allah ya kaga. Ko a annabawa babu kaman manzanni, a manzanni babu kaman ulul azami, a ulul azami akwai kuma basarake. Shi basarake shine wanda babu alƙalami a kansa, duk abin da iyayi daidai shi ake ce masa gyaran halitta, mai gyara ɗabi'a, hukumar Allah mai tabbata akan hukunci. Shi halitta da annabi aka gyara mu. Shine baitin gaba yake cewa a faƙana min gamratil gayyi wal hawa bihi, a faƙana bihi min gamratil gayyi wal hawa. Da lokacin da kowa yake a lalacen, kowa kuma yake a tozarcan, zama muka yi ba mu da wani maceci ko wanda zai taso da mu in ba shi ɗin ba. Shi ga cewa lokacin da yake a wannan gurin daga shi ne babu kowa, sai wannan halittun, dabbobin, tsuntsayen da waye da waye, ko dai ga su nan, ko ma me a gurin gashi nan, amma kowanne abin da yake ya shagalce shi, shi a nan yake a zaune. Ko yanzu ne aka ce ka zauna a gurin ka kwana uku ka kasa, saboda firgici da tsorurruka da abin da zai zo ma, balle irin wannan lokacin da ake ciki. Hawan gurin ma wallahi bala'i ne. Yanzu kenan ma da aka yi man matattakala, ballantana lokacin da babu wannan matattakala. Yanzu kenan da an san ga inda mutane suke bi, har da shirin rumfa da mutum zai huta in ya gaji, ya kuma kwana ya tafi, kuma can ma ya huta, har da fili ma za ga har da ma masu raƙumi sai ya kawo su aji. Har can in ka je ma ga wajen sai da lemo da me da dandamali da hutu kafin gangara. To da duk wannan yana ina? Kai yanzu ma fa daga kwaltar ƙasa kafin ka hawo ka zo inda matatakalar take, idan Allah ya sa ba ƙwaƙwara ba ne kai, ai ka yi saranda. Daga ƙarfarkon kwaltar a ce ka taso ka zo inda matattakalar ta fara, Allah ka gaji. To a da babu kwaltar, da yanzu ka sani ko direban mota baya sauke ka, wata wani sai ya kai ka rabin dutsen, rabin kwaltar, wani sai ya kai ka ma gindin matattakalar. In an aje ka daga farkon farkon kantin inda komai yake level daidai, a ce hau, in ka hau sai ka je gindin matakalar wannan gurin masu kantin da suke sayar lemuka nan da me, nan za ka shiga kwanta Kar su kore ka ka sai lemon riyal 2 ka fake a gurin kai ta huci. To sai in an kai kama da motar matattakala fa 800 ba da wani abu, kuma ba wai ɗabɗab ba, wata in ka tafi kaɗan yi dar sai kai ta tafiya, kai ta tafiya, kai ta tafiya, kai ta tafiya ma tukun, sannan kuma zuwa kaɗu da wata ga kwane-kwane. Man anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, babu kowa sai shi kaɗai da ɗan guzurinsa a nan yake. Ya yake rayuwa a gurin, me yake yi, ya yake yi, ba wanda ya sani sai shi, sai ubangijinsa. Tsawon lokaci har kuma zuwa lokacin da wa umarnin ubangijin nasa ya cika. Lokacin da saƙon ya cika shine sanda Allah ya aiko shi. Yana aiko shi maimakon a yi ta murna. A'a, an samu malamai da yawa an ta maganganu cewar yana zaune a ciki ne yana ta bautar Ubangiji ala addini Ibrahim. Suka ce a'a, ba addinin Annabi Ibrahim yake wannan bautar ba lokacin, a addinin Annabi Musa ne. Suka ce a'a, ai ba addinin Annabi Musa ba ne, a addinin Annabi Isa ne. Ce a addinin Annabi Isa ai dukkanin su kira suke yi annabawa akan irin kasadin kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine hudaniya, shine a ɗayanta Ubangiji subhanahu wata'ala, a ɗayanta Allah, a ba Allah la sharika lahu, ba shi abokin tarayya. Zace a'a, ai ba akan addinin Annabi Ibrahim ba ne, ba kuma Annabi Musa ba ne, ba na Annabi Isa ba ne, yana nan akan shiriyar da shi yake jinjin. Wasu suka tafi cewa eh, ai shi tun kafin aike shi annabi ne. Dan hadisin ke faɗa wa ana nabiyun arifun bi nubuwati wa adamu bainal ma'i wad tin. Kace a'a, to ai duk da haka hukunci da ko kuma umarni na ibada bai zo masa ba sai lokacin saƙon da izo. Allahu wa rasuluhu a'lam. Na ayi halin bautar Allah yake. Lokacin da Jibril ya zo da saƙon nasa da abin da izo masa, shi kuma sai ya taso ya dawo gida. Yana zuwa gida ɗin, abin da ya fara gaya wa sayyidana na Khadija radiyallahu ta'ala anha, ga abin da ya zo min, amma yanayi na zahirin jikina ya canja da jin wani irin abu da jikin bai saba ba. Shi ne suka tafi wajen a wannan bin Naufal ko suka je gurinsa, abin da suke gaya masa gashi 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 gashi. Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambayoyi da yawa. Yace masa haka ne? Yace eh. Yace to ai na musul aka bari ne izo maka. Waye na musu? Shine mai riƙe da sirrukan Ubangiji, Jibrilu, shine izo maka da lamari mai girma. Lalle kuwa kai ne annabin wannan zamanin. Dama duk alamomi sun nuna da cewa kai ne annabin wannan zamanin. Haka ne? Yace eh. Shi ya tsufa Waraqatu bin Nawfal ko shi dan uwan Nana Khadija ne radiyallahu ta'ala anha. Sai ya miƙe da tsufansa da farin gemu dogo a jikinsa, ya tsufa sosai da sanda, sai ya dafa kafarar annabi. Ina farin ɗan samari, Allah ya kawo mu lokacin kenan. Ina ma a ce da ƙwarina akan sabartata nake in baka agajin da kowa ba zai iya baka ba ya Rasulullah. Da na taimaka maka taimako yake amma tsufa ya cin min, babu ƙarfi. Ina tafe yana duke ina gaya manzon Allah magana mai daɗi cewar ina ma a ce ina nan lokacin da mutan garinku za su fitar da kai daga garin. Sai ma yake ɗaga kai yana kallonsa. Ce ni da ake so na, ake kwaɗayin zama da ni, ake bibiyar kyan ɗabi'ata, za a fitar da ni daga garin nan? Sai Warakatu ya murmushi, ya ce ɗana, ba mutumin da zai zo da irin abin nan da ka zo da shi, irin wannan abin da ka zo shi na bin Allah, A ƙyale shi, ba a kore shi ba. Ala inna ma khairun nasi man kana yuhsad. Wannan sai ci mamaki sosai da ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama. Na Khadija suka koma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tana gaya masa, ina tare da kai da duk irin fawar da nake tare da ita bisa taimaka maka da riƙe maka ragamar ka isar da saƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Daga inda lamari ya fara kenan, daga nan lamari ya fara kenan. Shine malamai suke ta magana akan to shi menene makoma ta Warqa bin Nawfal? Dan aljanna ne. Manzo Allah sallama ya ce ma yana da aljannai, ina da aljanna har guda biyu wajen Ubangiji. Ga agaji, ga imani da ida Rasulullah, gashi kuma ya furta niyya ta cewar da a ce ina da nan da ƙarfi na lokacin da na baka agaji iya gurgudan inda zan baka shi. Daga nan kuma sai lamari ya fara. Ma'aiki ya zo har ya kwanta, yanayin jikin yana cikin buƙatar hutun a lulluɓe. Allah kuma ya turo Sayyidina Jibrilu cewar ma'aiki ya tashi ya ci gaba da abin da Allah ya aiko shi. Shi da ya zo da ila masa magana da ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fadahhir wa rijza fahajjir, har dai shi manzon Allah sallama sai ya miƙe. Miƙe kuma shikenan ya fito. Shine wannan aya ta sauka ko wa anzir ashirataka al-aqrabi wannan fasda abi matumar wa arid anil mushriki. Da ita waye a gindin nan Jabal Abi Qubais ya tara mutane. Wanda kaulin an ce ai walima ya sa Sayyidina Isa, Sayyidina Ali aka yi, har aka yanka abin yanka, ya tara ƴan uwa, aka zo aka haɗu, aka ciyar, aka shayar. Sai ya tashi yake tambaye su cewar da zan gaya muku magana za ku zama masu gazgata ni? Sai i za mu gazgata ka. Mai yasa? Saboda ba mu taɓa jarraba ka da ka faɗi ba haka ba. Da iya magana kenan sai Abu Lahab ya tashi sai daƙile maganar, sai taro ya watse. Aka maimaita gobe haka i daƙile maganar ba ta yi ba. Wani ƙaulin kuma washe gari, a wani ƙaulin ci a tara siya gindin Jabal Abi Qubaisin, yake gaya musu cewar yanzu da zan ce muku ga wata tawagar mayaƙa daga bayan dutsen nan za ta zo ta yaƙe ku, kwa yadda da ni kuwa? Ce i, sai me yadda da kai. Ce me za ce? Ai baka taɓa faɗar ba abin da ba haka ba. To ni inni rasulullahi ilaikum jami'a. To ni manzon Allah ne da Allah ya turo ni gare ku gabaki ɗaya. Sai abu ya fara. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الحمد